ما كان الوجود بأسره موجودا. يا الذي أسسته لمحاسن سلب الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وما هلك امرؤ عرف قدره.
Ɗan gyauro akan batun ma'adin. Akwai fuska ta uku za ta zama ko ta huɗu ta wajen shabai, wato tafawuti, wato annasu fi tafawutihim kama adil. Idan shugaba na nufin cewa su mutane a wajen irin yanda da Allah ya halicce su asali bai guda, amma kuma daga baya Ubangiji ya zaɓa kowa nasa tafarki, don haka ya tantance kowa matsayinsa. To a irin waɗannan matsayi wanda kowa ke a kansa, to mutane kamar ma'adinai suke. Wani kamar ma'adinin zinare, wani kamar ma'adinin azurfa ne, wani kamar na baƙin ƙarfe ne, wani kuma kamar laka ce. Da haka tafawuti ma zai iya kuma kusan ma shi ne mafi dacewa da ainihin ma'anar hadisi, saboda ya ambaci wannasu ma'adina ko annasu ma'adinu ka ma'adini dahabi wal fiddati, khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam. Shine ƙarshen hadisi. Khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqahu, wal arwahu mujannadatu, junudun mujannadatu, ma ta'arafu minha ikhtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Wannan shi ne. Sai ɗan ƙarashin jemage da na so ne akan matsalar da na taɓo ta a karatukan baya na zancen zakkar ma'adinai. Magabatan Allah ya saka musu da alkhairi. Wato kulasar abin da suke akai cewa babu zakka a ma'adinai. Saboda ko waɗanda kai sun ambata ɗin, abin da suka toga kurin a cikin ma'adinai guda biyu, kamar da Shehu Khalil yake faɗa, wa inna ma yuzakka ma'adinu aini. A dukkan ma'adini babu wani ma'adini da ake fitar masa da zakka sai ma'adinin kuɗi. Shi ne aini, ma'adinin da yake na kuɗi, wato zinare da azurfa. In ka kalli me ma'anar wannan magana ta su, ba zakka a cikin ma'adini. Saboda shi zinare da azurfa da suka ce akwai zakka a ciki, ba don kasancewarsa ma'adini suka ce, saboda kasancewarsa kuɗi. Sun dube shi ne da cewa kuɗi ne, don haka suka ce akwai zakka a ciki. Amma duk sauran ma'adini sai suka ce babu zakka a ciki, kuma babu humusi a ciki. To, matsala tana da buƙatar faɗaɗa bincike ko musamman a wannan lokacin namu. Idan a lokacin da su magabatan namu suka shuɗe, waɗannan ma'adinai ba su da wani muhimmanci na a zo a gani, in ka ɗauke zinare da azurfa ɗin. To mu yanzu Allah ya kawo zamanin da a yau a ce a musulunci a babin zakka, a ce a sharɗe ma'adinai, Baki ɗayan ma'adanai in ban da zinare, ban da azurfa, a ce ba wanda za a fitar da zakka, ba wanda za a fitar da kumusi. A gaskiya na iya cewa a nan an yi irin aikin ungozo masu zai zama an sharɓe wa shari'a, wato kafafen shiga kuɗi mafiya kaurin. Dan a yau akan sauran ma'adinan, zinari da azurfa yau ba a bakin komai suke ba. Yanzu in ka ƙabanta da fetur, yau fetur shi ne ke cin da, don haka ma kiransa ake da cewa baƙin zinari. Kirarin da ake fetur kenan shi ne baƙin zinari. A ce yanzu an sharɓe fetur a cikin wannan babi na zakka, a ce an sharɓe aluminium a ciki, a ce an sharɓe platinum a ciki, a ce an sharɓe uranium a ciki. Waɗannan duk gaba suke da zinari, in banda kamar shi aluminium. Amma irin su platinum, irin su uranium gaba suke da zinari, gaba suke da azurfa. Za ka a gaskiya yadda abin zai zama daidai a ce kuma waɗannan duk babu zakka a ciki, babu kumusi a ciki da duba. Akwai, ban yi wani bincike ba faɗa ba, amma akwai ƴar mulahaza da nake so na santa. Abu na farko dai, a cikin Alƙur'ani aya mafi gamewa a cikin bayanin zakka ita ce ayar da Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Suratul Baqara, aya ta 267. To wannan aya, idan muka kalli umumin da Allah ya a cikin ta, duk wani abu da za a fitar masa da zakka, wannan aya ta taɓa shi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Zaka duk abin da yake na kasabi ne, dukiya ce, noma ce, bisashe ne, duk ya shiga cikin wannan min tayyibati ma kasabtum. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Su sun fi rinjaya da su fassara wannan da cewa mimma akhrajna lakum min al-ard, abin da ya shafi albarkatun ƙasa, tsirrai kenan da bishiyoyi waɗanda ake fitarwa da kayan amfanin su zakka, da kuma tsaba. Amma ni zan fi jin daɗin mu ɗauki duk waɗannan a wancan da ya gabata, min tayyibati ma kasabtum. Ita noma, ita ba noma ai kasbi ce, kasbi ce. Irin yadda kiwo kasbi ne, ai noma ma kasbi ne. Da noma da kiwo da tijara dukkaninsu kasbi ne. To da haka ya kamata su shiga ƙarƙashin min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Wannan kai tsaye ya fi tafiya zuwa ga ma'adinai, abin da suka ce babu zakka a ciki. Kai tsaye ya fi tafiya zuwa ga shi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku fitar, ku yi infaqi fi sabilillah. Infaqin nan, a dukkan nau'o'in infaqi, wanne ne mafi muhimmanci? Zakka, saboda ita ce farilla, ita ce rukuni. Sannan nafila da tatawwu'i su biyo baya. Don haka in muka dubi umumin wannan aya, bayan da za a ce babu zakka a cikin ma'adinai, saboda ga faɗin Ubangiji: wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Baƙin ƙarfe yana daga abin da akhrajna lakum min al-ard, uranium yana ciki, platinum yana ciki, da sauran dukkan nau'o'in ma'adin waɗanda ake tono su daga ƙarƙashin ƙasa, duk sun shiga cikin wannan mimma akhrajna lakum min al-ard. Da haka ya kamata a yau malaman musulunci su sake duba zuwa ga wannan matsala. Ma'adinai a ba su irin mazaunin da ya kamata a ba su a babin zakka, a daina fitar da su da cikin babin zakka. Wa'in ma A ɗauke su a ƙiyasinsu a kan zinare da azurfa. Wa'in ma kuma a riskar da su da rikaz, su shiga babin khums kenan, su shiga cikin rikaz. Kuma wataƙila in za mu yi tafsiri, gida biyu ya kamata a kasa, saboda a babin zakka wani tabaraka ta'ala akwai wata matsala mai muhimmancin gaske wacce Ubangiji yake rarrabe hukunce-hukuncen zakka a ciki. A babin kasbi a zakka, Ubangiji yana la'akari da wani abu ne aka same shi a bagas cikin sauƙi, ba da wata wahala ba, ba da kashe wani abu a zo a gani ba, wani abu ne kuma wanda ba a same shi ba sai da aka wahala a kan samar da shi. Aka zama a cikin albarkatun ƙasa, sai na Rasulullah ya ce abin da ya zama ba ku kuka shayar da shi ba, ba ku kuka yi wahala a kan tattalinsa ba, wato a ɓagas Allah ya ƙarar muku da shi, ya kuma shayar muku da shi. Sai da Rasulullah ya ce to za a kasa ne kashi 10 a fidda kaso guda. Abinda kuma ya zama da wato menene kuke cewa da gumi da suɗin goshi kuka iya cin masa, to wannan sai na Rasulullah ya ce to wannan ba ushiri za a fitar ba, an tashi fitar masa da zakar, na rabin ushiri za a fitar. To don haka shi ma a wannan ɓangaren abin da ya shafi rikazi, shi kansa rikazin malaman sun yi ƙiyasi akan wancan na albarkatun ƙasa. Rikazi shine dukiyar da aka tsinto ta a binne a bayan ƙasa, ba ma'adani ba ce. A kamar sai aka tsinto silalla ko ƙwandaloli na zinari ko na azurfa ko sarƙoƙi ko yari ko awarwaro na azurfa ko na zinari ko su lu'ulu'u da su zama kaya dai masu tsada haka aka tono su a bayan ƙasa. To wannan shi ake kira rikazi. An fi kiransu da binne-binnen jahiliya. To hatta abin da ma ba jahilawan ne suka binne shi ba irin wannan shi ma rikazi. Saboda hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, bawali ya kama shi sahabin sai ya shiga wani kango ya yi bawali. Da ya tashi ya bawalin, akwai wani ɗan tubali a kusa da shi, yana so ya samu tsufan kwani da zai istijmari da su, sai ya ɗau tubalin sai ya fasa shi. Yana fasa sai ga zinari. Da haka da ya gama tsarki sai ya taho da shi ga wani Allah ya Rasulullah, ga shi na je na bawali kuma ga da na buga tubali sai ga abin da na samu. Sai da Rasulullah ya ce to wannan rikazi. To ai kaga ba tunuwa aka yi ma wannan a bayan ƙasa ba, bulo ne, tubali ne aka fasa shi aka yi wannan tsuntuwa a ciki. Sai na Rasulullah ya ce rikazi ne naka, akwai humusi, akwai haƙƙin Allah a cikin humusi. Da haka su ma a iya ɗauka abin da ya zama an tono shi na ma'adanai cikin sauƙi ba da wahala ba. Da za a ta fetur ɗin nan, wani fetur ɗin cikin sauƙi ake haƙo shi, wani fetur ɗin cikin wahala ake haƙo shi. To duk abin da aka tono shi daga ma'adinai da abin da ya zama ba a wahala a kansa ba, to wannan a riskar da shi a babin rikazi. Abin da ya zama kuma an tono shi na ma'adanai bayan an sha wahala, an yi ɗawainiya a kansa, to wannan ya fi cancanta a riskar da shi da babin zakkar zinare da azurfa, wato zakatul aini. Wallahu a'lam. Wannan shi ne a taƙaice. Illa ɗan ƙarashin dajiya kurum daga abin da ya ƙarfafa ta akan in turje akan wannan abin da Allah ya ɗaura a raina, ban ga sun kawo wata hujja akan cewa ba za a fitar da zakka a cikin ma'adini. Ga aya, umumin aya ya ƙunsa.
Babu wani hani daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, babu wata togaciya daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ganin inda aka kawo wani hadisi aka ce manzon Allah ya ce babu zakka a cikin ma'adini ba. Hujjar da suka kawo ita ce ma ta ƙara min ƙarfin gwiwa, saboda sai suka tafi zuwa ga wani hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallam inda ma'aikin Allah yake bayani akan wato hukuncin sarayar jini a wasu nau'o'i na tsautsayi. In tsautsayi iri kaza ya faru, to wannan babu kisasi, babu diya, wannan jini ya tafi kenan, kaddara ce Allah ya kawo ta. To sai da Rasulullahi yake cewa al-ajma'u jubaru wal bi'ru jubaru wal ma'dinu jubaru wa fir rikazi al-khums. Anan sai da Rasulullahi yana cewa idan dabba aka samu tsautsayi ta je ta make wani sai ya mutu, ko ta burme shi ya yi rauni, to ba za a je a ce a kamo mai dabba nan sai ya biya wato diya, ko ta raunin da wannan dabba ta yi, ko ta kisan kai da ita dabba ta yi ba, muddin ba bisa ganganci ne da tsabar sakaci da gare shi ba. Malamai sun yi wannan togaciya. Haka na sai mutum ya sufurci masu haƙar rijiya su haƙa masa rijiya, sun shiga suna haƙa, suna haƙa, suna haƙa, sai ƙasa ta yanko a kansu, ko ta yi musu rauni ko ta halakar da su. To sai da Rasulullah ce wannan babu bin ba'asi a kan wannan, ba za a ce shi mutumin da ya neme su ya sufurce su ya jinka da su akan su masa rijiya, ba za a nemi ko sisi ko da gare shi ba, kaddara ce wannan da Allah, ba shi da hannu a ciki. Sannan sai da Rasulullah ya ce wal ma'adinu jubaru, ma'adini kasance mutane kana da wata gona kuma akwai ma'adini a cikin gonar ta, sai ka suburce su su dinga tono maka. To suna cikin haka, suna haka, suna haka, su ma sai ƙasa ta yanko ta faɗo musu, ko suka yi rauni ko suka halaka. Shi ma wannan sai na Rasulullah ya ce shi ma wannan babu kisasi kuma babu diya kai, kaddara ce kurin da Allah take. Dan haka jubaru wato hadaru, ba za a bi wannan jini ba, sawa'un na rauni ne ko na rai ne. Sannan sai na Rasulullah ya ce wa fir rikazil khumus, amma a cikin wato abin da ke na rikazi, abin da aka tsinto a cikin ƙasa abu ne na dukiya wanda babu mai shi, to wannan za a kasa shi ne gida biyar, a fidda haƙƙin Allah kaso guda daga ciki, kaso huɗu kuma a sarrafar da shi a ajujuwan da malamai suka bayani a sarrafar da shi. To wai wannan hadisin shi ne hujjarsa akan cewa babu zakka babu kuma khumsi a cikin ma'adini. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabe tsakanin ma'adini da rikazi a cikin hadisi, saboda manzo Allah ya ce wal ma'adinu jubaru, sannan kuma yazo ya ce wa fir rikazi al khums. Dan haka ashe anan manzo Allah ya nuna rikazi daban, ma'adini daban. Da Allah a tsaya a dubi wannan matsala da idan basira, in dai ba don alƙawari ne na Allah tabaraka ta'ala ba, sai ya gaji da dukkan gajiyayye. Ai abin mamaki ne wannan ya fito daga magabata, a ce wannan hadisi shi za ka hujja da shi akan cewa babu zakka a cikin ma'adinai. Gaba ɗaya hadisi baya magana akan wani abu da akwai zakka a cikinsa ko babu zakka, sam ba abin da yake magana a kai. Hadisi yana magana ne akan hukuncin tsautsayi da yakan faɗa, sai ma'aikin Allah ya fito da wasu nau'o'i na tsautsayi waɗanda in sun faru, wanda yake da alaƙa da abin da tsautsayin ya danganta da shi ko mahallin da tsautsayin ya ta'allaka da shi, ba.
Ba za a kallafa masa diya bare ma har a ce za a kisasi. Iyakacin abin da hadisi ke. To me ya kawo zancen zakka ta ma'adini ko ta rikazi? Me ya kawo a cikin wannan? Ba abin da ya gama hadisi ko a kusa ko a nesa da matsalar zakka. Wannan kuma wa fir rikazil khumus, ni in zan yi kankan ba ina iya cewa wannan hadisin akwai duba a cikin yadda aka jeran waɗannan al'amura a cikin hadisi. Saboda in muka kalli abubuwan da suka gabata, an ambaci dabba, an ce babu bin jini in ta yi wa mutum rauni ko ta kashe shi. An ambaci rijiya, an ce babu bin jini idan wani ya sa a haƙa masa rijiya aka yi rauni ko aka mace. An ambaci ma'adini cewa in mutum ya sa a tono masa ma'adini, in masu tonowar suka yi rauni garin tonowar ko suka mace, shi ma babu bin jini. Sannan kuma sai aka zo aka ce akwai humusi a cikin rikas. Me alaƙar waɗannan duk da suka gabata da rikas? Me ya haɗa su? Ni dai a tare da kushashiyar fahimtar ban ga wata alaƙa tsakanin abin da ya gabata da wannan abu da aka ambata na ƙarshe na rikasi. Allahumma illa in mun ƙaddar cewa shi wannan hadisi manzon Allah ya faɗe shi ne yana mai bayar da amsa ga wata fatawa da aka zo aka yi gare shi, an tambaye shi game da waɗannan nau'o'i na haɗurra, ya hukuncin diya yake a cikinsu. Sannan kuma mai tambayar ya haɗa da yin tambaya akan meye hukuncin abin da aka samu na rikas. Don haka amsar ta fito da wannan mabambantan al'amura. Tunda tambayarsa aka yi akan al'amura mabambanta, to in ya tashi bayar da amsa, dole amsa ita ma ta zo mana da al'amura mabambanta da juna. To wannan ihtimali na farko ke, wannan na farin jayar da shi. Sannan akwai ihtimalin su waɗanda suka hakaitar da hadisi, wa'in ma a cikin marwaita, wa'in ma ga shi sahabin da ya hakaitar da hadisin, ba cikakken hadisin aka hakaitar mana ba. Ya zama akwai wani abu da ya saraya a cikin hadisi wanda da an kawo wannan ya zama aka jona shi a cikin hadisin, za mu ji alaƙar ta haɗe ta tashi ras. Amma saboda wani abu ya sabuce daga ainihin bayanin, asalin bayanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan haka sai hadisin ya bayyana gare mu a wannan siga ta farko. Farkonsa bai kama da ƙarshensa. To shi ma wannan ihtimali zai iya yiwuwa, wallahu a'lam. Amin. Ba zai rabewa ta ne. To ai magana su ma ai gaba ɗaya ma wannan magana ai ba a mahalli take ba. Da suka ce ya rabe tsakanin ma'adini da rikazi, ya rabe su a cikin me? A cikin me? Saboda san ba zancen zakka ake a hadisin ba, a yi magana kalma ɗaya harafi ɗaya na zakka babu shi a cikin hadisi. To ya rabe tsakanin rikazi da ma'adini a cikin me? Ai ba su kawo ma wani abu mutabari ma da har sai mun buƙaci zuwa mu ɗauko wannan aya mu musu istidlali ita akan cewa akwai wato wata alaƙa tsakanin rikazi da ma'adini. Wallahu alam. Allah ya nufe ni da ina dai da al'aura, ba zan ce muku al'aura ni ya sani ya ci, saboda alƙawari kayan ina da ni ya sani ya ci iri iri. Duk sanda aka zo kan wata mas'ala wacce ta bani sha'awa, sai mai buri ina ma ne rubutu a kanta. Wannan mas'ala ya kore ni, Allah ya ba zama na rubutu. To Allah ya ba ma zalika ala Allah bi aziz.
To wannan ita ce a taƙaice ɗan dajiyar da su ne akan matsalar ma'adin. Amin.
وما هلك امرؤ عرف قدره.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wasallam a ƙaurin cewa hadisi ne kenan. Ma'aikin Allah ya ce wani mutum da ya san alƙadarinsa ba zai taɓa halaka ba. To wannan akwai saɓani a kai. Wasu na ganin wannan ba hadisi ba ne, karin magana ne na Larabawa. Daga in ya inganta shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, to zai sai ya zama sayyidina Rasulullahi wato ya yi amfani, ya saka misali ne da wannan karin magana na Larabawa a cikin zancen nasa. Amma ala ayi halin dai, tun da ya fito daga bakin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, kamar da wasu suke faɗar haka cewa an ruwaita da isnadi daga Sayyidina Ali zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sayyidina Rasulullahi yana cewa duk mutumin da ya san alƙadarin kansa ba zai halaka ba. Babbar kafar halaka ga bawa shi ne rashin sanin kansa. Yaya me ake nufi da mutum ya san kansa? Waye kai tukuna? Ba wani ne ba, dukkan mu ba wasu muke bayi muke. To idan bawa ya san cewa shi bawa ne, to ya san cewa ba shi da wani haƙƙi, ba shi da wata ta cewa, sai abin da mamallakinsa ya sa shi, sai abin da ya umarce, sai abin da ya sa, sai abin da ya hana shi. To bawan da ya san haka a tare da shi kuma ya tsaya akan haka, ta yaya zai halaka? Idan muka san cewa mu bayi ne, muka san shi mahaliccin, mamallakin shi ne mahaliccinmu, ta yaya za mu halaka? Babu da wani zaɓi a illa mu zama kamar da ake cewa ɗan ɗaukan kayan amarya, an ce mu ɗauka mu ɗauka, an ce mu ajiye mu ajiye. To in muka zama haka ko ya za a yi mu halaka? Amin.
والمستشار.
Wannan yana da jawami'ul kalim na shugaba, kamar waɗancan duk waɗannan da ake kakkawowa za ga jimloli ne ƙit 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 da su, amma in aka tsaya aka ce za a yi sharhin su, za a yi bayanin su gwargwadon abin da ya sawwaka, to za a ɗau lokaci mai tsayi.
والمستشار مؤتمن وهو بالخيار ما لم يتكلم.
Haka na yana da irin waɗannan gwaninta zance shugaba sallallahu alaihi wasallama, baki Allah yana cewa duk wanda aka nemi shawararsa to abin amintarwa ne ko abin aminta ne. Zai ɗauka mu'tamanu wato abin aminta ne, ai ba za ka nemi shawara daga mutum ba sai ka aminta da shi. Wanda duk har ka nemi shawara daga gare shi, wannan alama ce ta cewa amintacce ne a wajenka. To wannan ɗaya ce daga ma'anonin. Zai iya ɗaukar cewa almustasharu mu'tamanu, wanda aka nemi shawararsa mu'tamanu, wato ana nufin mu'ammanu, abin amintarwa ne. Abin da ake nufi da wannan, duk wanda har za ka nemi shawara daga gare shi, to dole ka amintar da shi. Duk irin abin da zai fito daga gare shi na shawara gare ka, komai ɗacinsa, komai rashin daɗinsa, komai daɗinsa a gare ka, to dole ka amintar da shi. Ba zai zama ka nemi shawarar mutum ya fito ya gaya maka iya abin da yake ganin shi ne gaskiyarsa, kuma ya zama ka kyare shi ko ka ƙullace shi, ko in kana da ikon ma kai wani abu na cutarwa gare shi ka cutar da shi saboda ya gaya maka wani abu wanda bai ma daɗi ba. To manzo Allah ya ce wannan bai halatta ba. Duk wanda har aka nemi shawara daga gare shi, to dole a juri shawarar duk da ya bayar, komai daɗinta, komai rashin daɗinta, illa ana da ‘yancin a aiki da wannan shawara ko kar a yi. Amma shi dai akan kansa ba a da damar a yi wani abu na ƙuntatawa ko uzurawa ko tsangwama ko kyara gare shi. Haka nan kuma zai ɗau fuskar cewa al-mustashar mu'taman, wanda duk aka nemi shawararsa abin miƙawa amana ne, wato abin ya komo kan shi wanda ake neman shawara. Wato duk wanda ya nemi shawarar ka, To ya miƙa maka amanar sani. Da haka dole ka dubi irin shawarar da za ka ba mutum in ya nemi shawara da gare ka. Kar ka ji tsoronsa, kar kuma kai masa ƙeta, kar kai masa an kan turuwa, kar kai masa gurin-gurin. Fito iya gaskiyar da Allah ya fahimtar da kai akan wannan matsala da ya nemi shawara a kai, fito ka gaya masa zallar gaskiyar da ita ce a ranka. Sannan sai na suna ya ce, amma kana da ‘yanci in an nemi shawarar takan, kana da ‘yancin ka bayar da shawarar ko kuma ka ce a ni ba zan ce komai ba, ka ƙi bayar da shawara. In wani nemi shawarar ka, ba dole ne sai ka ba shi shawara ba a musulunci kuma da shugaba ya faɗa. Da haka in ka auna, wato musamman in ka auna ka ga abin da in za ka faɗi shawara ta gaskiya mai wa ta ja maka wani abu, to manzo Allah ya baka mafita, ya baka ƴanci cewa to kana da ƴancin ka faɗi shawarar taka ko kar ka faɗa, muddin baka fara buɗe baki ba. Idan ya kira ka, wani da Allah ya ka nake yi ma kan abu kaza, sai ka fara, to ni dai abin da nake gani, sai kuma ka hango wataƙila abin da za ka faɗa ɗin me wa ka kwan a ciki, to ba ka da zaɓi. Tun da ka somo sai ka dire. Kana da ‘yancin ka ba da shawara in baka ce uffan ba, amma in ka soma magana, ka soma magana akan shawarar, to sai ka kai gacinta. Shi ne abin da shugaba ke faɗa. To yanzu ka ga yadda wannan hadisi, wannan lafazi ƙwaya ɗaya ɗau wajen fuska wajen guda biyar, kowace kuma ta ba da kyakkyawar ma'ana mai kuma gamsarwa, kuma in aka bi ta sai an rabota duniya da lahira.
ورحم الله عبدا قال خيرا فغنم أو سكت فسلم.
Haka na yana da irin waɗannan gwanince-gwanince na zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana cewa Allah ya ji an bawa wanda ya faɗi alkhairi ya ribata a duniya da lahira, ko kuma ya kame bakinsa ya yi shiru ya tsira a duniya da lahira. Rahimallahu abdan qala khairan fa ghanima aw sakata fa salima. Kaji azanci.
وقوله.
Ga kuma dai abubuwa na adam, duk kowane in ka ɗauko muhassinatun lafziya, duk za ka yi ta tsinta su iri-iri da ma'anawiyar, za ka yi ta cin karo su. To, amma mun fi ba da ƙarfi a kan tunda ba sakandare nake ko a jami'a nake hakaitar da hadisan ba, na so in tace wa mutane kurin kulasar shiryar da maganganun suka ƙunsa. Kada mu ja lokaci akan wannan shawagi waɗanda ɗalibai su ya fi shafa. A faɗa abin da ɗalibin da wanda ba ɗalibin ba duk zai amfana. To ni na fi rinjayar da wannan. To kaga a nan, rahimallahu abdan qala khairan fa ghanima. Wani alkhairi shugaba yake nufi? Babu alkhairin da ya wuce zikirin lahi. Babu alkhairin da ya wuce ilimi. Babu alkhairin da ya wuce nasiha. Wannan duk yana ƙarƙashin khairan ɗin nan. Khairan ɗin nan zai ƙunshi zikirin lahi. Wanda zikirin lahi kuma teku ce. In ka ce zikirin lahi, karatun Alƙur'ani yana ciki, karatun hadisi yana ciki, salatin manzon Allah yana ciki, istighfari yana ciki, tasbihi yana ciki, taqdisi yana ciki, tahmidi yana ciki, tamjidi yana gashi nan, teku ce mara gemi, sai wanda Allah ya yanko rabonka a ciki ya baka. Banda kuma irin namu nau'o'in azkarin da muke na ahlul lahi, kamar nau'o'in zikirai waɗanda suke baƙi, waɗanda ba a saba da su, kamar wanda ake da numfashi, kamar anfasu, kamar ismu sadri, irin wanda ake da nishi, da sauran ire-irensu. Duk waɗannan suna ƙarƙashin wannan khairin saboda zikirin lahi. Ilimi gaba ɗayansa ya ƙunshi cikin khairar ɗin nan saboda khairin ilimi.
Naka da wanda zai buɗe baki ya fitar da ilimi na hadisi, ko ya fito da ilimi na tafsiri, ko ilimin tajwidi, ko ilimin nahwu, ko ilimin tasrifi, ko ilimin balaga, ko mantiki, ko lissafi, kai ko turancin ma aka kyautata masa niyya, ko turancin aka yi shi da kyakkyawar niyya, ko geography, ko biology, ga su nan wannan masu jiji ɗin, biology, technology, astrology, wani ga su nan.
Pathology.
To su duk suna ƙarƙashin wannan khairar ɗin, saboda ilimai ne. Ilimi kuma ana maraba da shi, ko na duniya ko na lahira. To au sakata fasalima, ko ya ja bakinsa ya yi shiru ya kuɓuta a duniya da lahira. Saboda abin da Bahaushe yake cewa baki mai yanka wuya. Wani zubin saboda baka da mutum zai sai ya ja masa halaka, ko ya ja masa wata illa ko ta cutuwa. Kalma ce ƙwaya ɗaya in ta sukuto daga bakinka, to in aka yi rashin sa'a sai ta ja maka wani sharri wanda ba zai misaltu ba. Kalma ce guda ɗaya ta fito daga bakinka, in ka kuskuro ta, ka bar musulunci baki ɗaya. Kalma ce in ka kuskure ta fito daga bakinka a musulunci, bayan ka bar musulunci sai an zub da jininka.
Inna lillahi.
Da kalma guda ɗaya za ka iya shiga jahannama. Yanzu kamar wanda ya zagi Allah, ka kalma ce guda ɗaya, ba sai ya sake wani zagin, wannan zagin guda ɗaya ya gama da shi, ya kai shi ya baro. Ko ya zagi shugaban halitta, kalma ce guda ɗaya in ta fito ta wannan mummuna, to mutum ya gama yawo tun daga duniya kuma har lahira. A nan duniya ne hukuncin sa kisa, a lahira kuma jahannama. To da haka shugaba yake cewa rahimallahu abdan qala khairan fa ghanima aw sakata fa salima. A taƙaice kenan.
وقوله أسلم تسلم.
Taslam.
تسلم.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi sallama ga Heraklu, yana cewa da shi a takardar da ya rubuta zuwa gare shi, wacce yake kiransa zuwa ga musulunci: aslim taslam. Ya kai shugaban Rumawa Heraklu, ka musulunta, karɓi addinin musulunci, ka kuɓuta a duniya da lahira. A duniya da lahira nan zai kuɓuta daga al'amura lisini mai tsayin gaske, ya kuɓuta daga ƙasƙanci, ya kuɓuta daga wulaƙanci, ya kuɓuta daga halaccin jininsa, ya kuɓuta daga rasa kujerarsa ko karagarsa ta mulki, ya kuɓuta daga ya rasa daularsa da ƙasarsa, ya kuɓuta daga aribace ko aribace mutanensa. Za ka je mutu abubuwa da dama a cikin wannan salamar da sayyidina Rasulullah yake yi tun daga nan duniya, wacce yake cewa da shi ga yake cewa in ka musulunta taslam, ka kuɓuta. To bare kuma aka juyo irin nau'in kuɓutar da zai a lahira. Kaga zai kuɓuta daga azaba, azaba nan tun daga ta kabari, wanda ko ita kaɗai aka gama mutum da ita ta ishe shi musiba. Yanzu a ce mutum ko da babu jahannama, amma a ce iya zaman da za ka yi a kabari a Allah ta ci alkiyama ana gana maka azaba, ana ɗanɗana maka kuɗa, ai musibar ta isa. Waye san shekarun da za a yi kafin a tashi alkiyama? Yanzu wani yana binne a bayan ƙasa ya shekara 1000 da mutuwa. In ɗan wutan ne ba, duk tsawon shekaru 1000 nan ba a cikin azaba yake. Wani ya shekara 2000 a binne a bayan ƙasa, yana nan kullum azaba ce ta yau daban ta gobe daban. Wani 5000, wani dubun dubata. Kuma.
Yanzu wa ya san dubunnan da suke jiran wanda yake cikin kabarin da wanda kabarin yake jiransa? In mun shiga kaburburan, wa ya san shekaru nawa suke jiran mu nan gaba kafin Allah ya tashi kiyama? A iya yin ta a zamanin mu, ya iya yin ta a bayan mu, ya iya yin ta bayan shekara 100, ya iya yin ta bayan shekara 1000, ya iya yin ta ma bayan shekara miliyan. Yanzu in aka ce sai bayan miliyan za a tafi alƙiyama, kaga wanda yake cikin kabari ko yau ya mutu, in bai rabauta ba, in bai kuɓuta ba, ya gamu da bano. A ce zai shekara miliyan a cikin wannan bano da wannan azaba, ai musibar ta isa. Shi yasa na ce ko ba ko da a ajiye jahannama waje guda, ko da ma iyakacin ta kenan ta kabari, ai ta isa musiba. Saboda ba azabar da za a yi maka ba zabaniyawa su yi mutum ita ba, ko Munkaru da Nakiru su yi mutum ita ba. Yau mafi sauƙi, mafi sassaucin abin da yake isa a ce masa ikon nan ba, kamar da malam yake ba misali, yau ko wutar da ake toya ƙosai, ka duba ka ga yanda ake wato ɗan tsarma markaɗen nan na wake a cikin tafasasshen mai, kaga irin yanda man nan yake masa, yana juyi, yana abu na wanda kafin ka ce meye wannan, in ba a tsamo shi baki irin zai koma. Yanzu kowanne aka ce ita ce nau'in azaba da za a yi mutum, ina zai sa kansa? Ko toya mutum aka ce za a yi a cikin man tuya ƙosai, ai bala'i ya gama, ya gama gani. To bare wannan kamar kankara ce akan musibar da za a azabar da Allah ya tana. Allah kiyaye mu. Allahumma inna nas'aluka al-jannata, Allahumma inna na'udhu bika min an-nar. Ya salamu sallim, ya salamu sallim, ya salamu sallim, sallimna min khizyi dunya wa adhab al-akhirah.
وأسلم يؤتك الله أجرك مرتين.
Haka nan shugaba ya faɗa gare shi, ka musulunta, Ubangiji sai ya baka ladan ka har karo biyu, sai ka ci tudu biyu. Ga ladan kayi kiristanci, ka bi Annabi Isa, sannan kuma ga ladan da Allah ya turo ni, ya zama an naɗe shafin, an rufe shafin Annabi Isa, kiristanci an kawo ƙarshensa, yanzu kuma ka karɓi musulunci, to zai zama kai ka ci tudu biyu. Sai Allah ya baka ladan ka wancan tsohon addinin da kai kiristanci, sannan kuma ya haɗa maka kuma da addininka wanda shi ne tabbataccen addini, addinin musulunci da ka bi.
وإن أحبكم إلي وأقربكم مني مجالس يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا.
Wannan ko ba ga yaran kullum yake ba. Duk kiristan da ya musulunta, wannan alƙawarin da ma'aikin Allah yana nan a tare da shi. Allah zai fara ba shi ladan kiristancin da ya kafin musulunci, sannan kuma a ba shi ladan musulunci. Haka manzo Allah yake cewa. Wata garaɓasa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وإن أحبكم إلي وأقربكم مني مجالس يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا.
Haka na yana da irin zantuka na shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya gwada zaran gwada a cikin su. Manzo Allah yana cewa mafi soyuwanku zuwa gare ni kuma mafiya kusancin ku mazauni ko mazaunai a waje na ranar alkiyama, waɗanda gani ga su a ranar alkiyama, wanda duk yake so ya zama na fi son sa fiye da kowa, ko yake so ya zama a alkiyama wajen zaman mu gani gashi, to ya kasa kunnensa ya ji wannan abin da zan faɗa, in ya riƙe shi to zai zama daga cikin su. Abin da shugaba ya faɗa nan, idan duk duniya ta haɗu ta bi wannan shiryarwar da ya shirya da kowa, sai ya zama haka ɗin a tare da manzon Allah. Sai kowa ya samu gurbin a cikin soyayyar manzon Allah, a cikin ƙirji da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu cikakken mazauninsa. Sannan kuma a ranar goben sai ka zama duk sai mun zama ga mu gashi ɗin. Ba za a ce saboda yawa a cunkoso cikowa ta yi yawa ala tilas kai an tura ka baya ba. A'a, in dai ka riƙe wannan abin da ya faɗa, ko Miliyan nawa ce ta yi aiki da wannan abin da ya faɗa, duk sai sun zama tare da shi, sai mun zama insha Allah. Yana cewa mabiya kusancin ku kuma mabiya soyayyar ku zuwa gare ni, mabiya kusancin ku mazauni zuwa gare ni ranar alƙiyama, waɗanda suka fi ku kyawun taduti, mabiya kyawun ɗabi'a, gaskiya, riƙon amana, cika alƙawari, karamci, haƙuri, tawazu, tausayi, ire-iren waɗannan akhlaqu waɗanda su ne ɗabi'un sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato gwargwadon yadda muka yi riko da su, gwargwadon kusancin mu ga sayyidina Rasulullahi, gwargwadon yadda muke kwaikwaita shi, gwargwadon yadda yake ƙaunar mu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka hore mana wal ittiba'i Mustafa wa fikra wa min huwa ya hubbi.
الموقعون أكناف الذين يألفون ويؤلفون.
Almuwaqqa'una, ababen tattakawar sassa, waɗanda kowa ya ɗebo sharar zaluncinsa da wulaƙancinsa da cin zarafinsa, ba inda zai juye sai a kansu, saboda an rena su, ba su da kowa sai Allah. To ire-iren waɗannan sai da su ya ce na fi son su fiye da kowa, kuma sun fi kowa kusanci zuwa gare ni a ranar alkiyama. Waɗanda ake tattakawa, ake tatsinewa, aka mai da su ba kowa ba, ba komai ba, saboda ba su da komai, ba su da kowa, daga Allah sai ba Allah. Da aka wani hanin ga Allah baiwa ce.
الذين
Allah ya sanya ma cikin su.
يألفون ويؤلفون.
Waɗanda suka san dubu kuma dubu ta san su akan alkhairi, ta san su akan kirki.
وقوله.
Shi ma nan in za a tsaya tafsirinsa duk sai ya share lokaci. Kowanne dai kuran a fito da iya gwargwadon abin da ya tsawaka yadda dai za a fahimci ma'anar tangaran, amma kowanne nan wato jumla ce wacce in za a yi sharhinta, za a yi bayaninta, to sai ta haifi dubannan jumloli.
وقوله.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لعله كان يتكلم بما لا يعنيه ويبخل بما لا يغنيه.
Ya takallamu bima la ya'nihi wa yabkhalu bima la yughnihi. Kaji walinta kuma ka dubo ma'ana ita ma ma'ana ka ga ta tashi haka daram, ba kurin ado aka yi na lafazi ba, da ma'anar raƙa ma'ana, raƙa mabuna, da ma'anar da lafazin duk kowanne sai ka rasa wanne ne ba wanne ne ba, lafazin ya fi kyau ko ma'anar ta fi kyau. Shi kuma ya faɗa ne ga wata baiwar Allah da ɗanta ya mutu a fagen yaƙi, sai take cewa da shi shahada ta da gare ka. Sai da Rasulullahi yake mata hannunka mai sanda, yana ba da labari da kai, yake cewa wa ya sanar da ke haka? Ya ce ai ina fajin a rayuwarsa mutum ne wanda bai iya bakinsa ba, mutum ne mai yawan surutu, yana magana da abin da ba zai amfani shi ba sai dai cuce shi, kuma sannan yana ƙauro da abin da Allah ya umarce shi ya fidda shi baya fitarwa, kuma ba zai wadatar da shi komai a gaban Allah. Sai da Rasulullah ya haska irin halin da shi wannan mamacin yake a ciki, ya nuna cewa ya ishara zuwa cewa ba ɗan aljanna ba, amma insha Allah ceton ma'aikin Allah zai tsamo shi, sai ya tsamo shi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wa hasha rasulullahi tarda wa fina man yu'adhabu aw yusab. Mun ma marasa kirkin na bayansa insha Allah muna jin ƙanshin ceta, muna sa rai, muna bara, kuma muna da aminci da Ubangiji, muna da aminci da sayyidina Rasulullah cewa ba za a mutu mu, ba za a zubda mu daga wannan ceto na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya wanda kuma har sun ma zauna da shi sun gai shi.
In dai abin ya taƙaita irin wannan babu ne, ba nifaƙa ce ba, ya zama a cikin aiki ne aka muzanta. Da haka muna kyautata masa zaton zai samu ceton ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin waɗanda shugaba zai cece su.
وقوله ذو الوجهين لا يكون عند الله وجيها.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama irin wannan babi, maki Allah yana cewa duk mai fuska biyu ba zai taɓa zama mai mutunci a wajen Allah. Duk mutumin da yake baki biyu, to ba zai taɓa girma a wajen Allah. Bawa ne wulaƙantacce, ƙasƙantacce, duk bawan da bai sani irin kalmarsa. Duk bawan da zai zama dungu, zai dinga mutane ko baki biyu, zai dinga mutane abin da ya gaya mutane abin da ba shi ne abin da ya ƙunshi a ransa ba, to wannan a wajen Allah ba mutum ba ne. Allah kiyashe mu.
ونهيه عن قيل وقال.
Haka na hanin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ga bunan ce ne na ce, wane ya ce, wance ta ce. To mutumin da a kullum ba shi da irin wannan mummunan aiki ne, sai da Rasulullah ya yi hani gaba da irin wannan. Naha an ƙila wa ƙala ko kuma an ƙilin wa ƙalin. Yana da fuska biyu. Za ka iya cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an ƙila wa ƙala, to ka mai da su fi'ilai kenan. Ƙila wa ƙala, to fi'ili kenan. Ko kuma ka ɗauke cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an ƙilin wa ƙalin, to ka mai da shi masdari.
وكثرة السؤال.
To shugaba ya hana yawan wato kace da ci, ya hana husuma da jidali, wanda yana da abin da aka jarrabi mutane a yau. Mutane suna son jidali, suna son husuma. Wai yau ƴaƴan musulmi ne za su zauna garin jidali har a yi doke-doke, a ɓaɓɓalla wasu, a karye wasu, har ma a kai wasu lafiya akan jidali kurin. Kuma akan me ma? Wani yayin suka zama akan abar banza, akan bal, akan bal. Wa ƴaƴan musulmi suka ɓarke da irin wannan ƙila wa ƙala ɗin, sai a karere wasu, wasu ma a kai su lafiya. Ina musulunci a wannan? Eh? Ba mata su ba ɗin. Ai ba za ka ji abin dariya ba.
Na'am.
Sai ana sawo su na BBC ko wannan muryar Faransa. Ka ji mutum ya haƙiƙanci, ai mun buɗe wuta, ai mun yi kaza, ai wai ban ce ba, kulob ɗin ba a Ingila yake ba, ko a Faransa ko a Spain, amma sai ka ji wai ya haƙiƙance, wai ai muka abu ya yi mana kyau ne, sai hamdala.
Ba su.
Yana nan yana hauka, ko suka san ma da wannan ganta farfara. Suna can suna tasa harbin iska, shi ko yana nan yana hauka, wai sun yi nasara. Ko ka ji shi kamar ya rusa kuka, kai an da yau abin bai mana kyau ba. Su kuma saboda an giza mai kan turuwa da ƙara wa barna dawaki, har ware mintuna suke suna ba irin waɗannan mahaukata suna wannan shashanci. Yana kamar da malam ɗan jika faɗa, to in ma za ku yi abin da ku yi na ƙasar kuma. Amma ni na rasa gane irin wannan abu da ake yi. Mutane su zaƙe irin yadda wasu ke kishin wasu kulab-kulab na Ingila ko na Faransa ko na Spain, wallahi ba sa kishin musulunci.
Haka yake ma, haka ne.
Irin wahalhalun da za su yi a kan wannan shashancin ba za su yi da sunan addini ko da sunan zumunci ba ma.
Gaskiya.
Yadda wasu ke ƙaunar wasu 'yan baɗin, ko iyayensu ba su ƙauna. Wannan da an saki layi, an yi nisan kiwo. Bai kamata a samu musulmi, yaya kana da alƙibla, kana da saiti, kana da jagora irin sayyidina Rasulullahi, za ka tsinci kanka a wannan shashanci Da wannan sakarci, wani abu al'umma take danna kanta a ciki? Duk ku rasa wanda za ku ƙaunata, ku rasa wanda za ku yi soyayya. Kun mance da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ku dinga jajibe jajibe da rakace rakacen wancan arne da wancan arne da wancan arne da wancan shege da wancan shege. Suna can ma ba san ma ruwan ku ba san Allah ya yi. To, ai wanda dai dama haka Hausa suka ce, wanda bai sharan masallaci ba aka ce Ya yi ta kasuwa.
ya yi ta kasuwa.
To wannan kaga su ba ma ta kasuwa suke.
Ta bola.
Ina ma da ta kasuwa suke yi.
Ta bola ce.
Wannan suna yin ta juci. Allah ka shiri ƴaƴan musulmi.
Amin. Amin.
Allah ka kinsa wannan al'umma ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu istiqama. Wa qil alaina ya habib al-bari sallallahu wa sallam alayka al-bari.
Amin.
Qad sahha anna lak ihtimaman bi sha'nina falturji anna.
وكثرة السؤال وإضاعة المال.
Haka nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga barin yawan roƙo, ka dinga yawan ba ni ba ni ba ni, to ba Allah baya son musulmi da irin wannan hali. An fi son maimakon ka dinga ba ni ba ni ka dinga ungo ungo. Mutumin da musulunci yake bara da shi kenan, mai ungo ungo, ba mai ba ni ba ni ba.
وإضاعة المال.
Haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga barin tozarta dukiya.
ومنع وهات.
Abin da mutane suka fi ƙwarewa ke, sun fi samun sauƙin su kashe kuɗi a kan abin da yake ba shi da amfani, wala a duniyar wala a lahira. Amma abin da zai amfani su a duniyar da lahirarsu, to sun fi ganin tsauri da tsananin su kashe kuɗi a nan. Duk abin da za ka kashe shi ba abin da zai amfani ka a duniyar ko a lahira ba, wannan ɓarna ce.
Na'am.
Ya zama israfi, bai halatta ba a musulunci.
ومنع وهات.
Da zai yadda za mu gana ta abubuwa na kece raini al'ummar, ana ta kukan talauci, amma kullum muna daɗa jajibo kan sababbin musulmi, muna daɗa laftawa abubuwa da Allah ya sassauta mana, ya sauƙaƙa mana, amma sai mu daɗa tsangwama wa kanmu, mu tsawwala wa kanmu, mu tsaurara wa kanmu su. Yanzu idan ka ɗau lamarin nan na aure kawai ya san misali, yanzu duk abubuwan muna ta kukan babu, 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 wayo Allah, wayo Allah, amma kullum sababbin bid'o'i ne ake daɗa ƙago su a cikin aure. Yanzu daidai da walimar nan ta tashi daga sunna lafiyayya wacce shugaba ya ɗora mu a kai, wacce ba abin da za ta illa ta taimake mu a duniyarmu da lahirarmu, kuma ba za ta cutar da mu da komai ba, amma yanzu mutane sun birkice ta, sun mai da ita wata sabuwar bid'a ta daban. Sai an kama waje, sai an hayo kujeru, sai an yi wannan gwalangwaso, sai an yi wannan ƙyale-ƙyale, sai an yi wannan, sai an yi wannan. Zai zafi bai a cikin unguwa, a gidaddajin ya ku ya ku inda ake hidimar a yi abin a nan. Haka yanzu abin ya zama ma wani sabon business mai zaman kansa, sai gidaddajin irin wannan ake da ginawa, ana ta daɗa ma ɗebo abubuwan mutanen waje na ƙyale-ƙyalen da ne mu ma 'yan ba sabon ba. To wannan dai duk yana daga abin da bai kamaci musulmi ya yi shi ba. Idan kuma akwai abubuwa na alkhairi, in kuɗin ne suka ishe ka, akwai abubuwa da za ka yi na alkhairi su amfane ka ba a duniyar ka kurin ba, daga duniyar Allah ya su amfane ka. Ga sunan tuni. Za ka je ka ta kashe kuɗaɗe a irin waɗannan abubuwan daga ƙofar gidanka zuwa inda za ka je wajen sana'a. Mabuƙaci nawa kake cin karo da shi? A maƙotakarka matalauci nawa kake kwana da shi, kake tashi da shi? Ba shi da cin yau bare na gobe.
Amma ka gwammace da ka dansasa makogaran bayan Allah da ba su da iko, ba su da hali, gara ka je ka tambaɗar da kuɗin a wani abu na banza ne wanda ba zai amfani ka ba a duniya da kuma a lahira. Wannan dai baya daga koyarwa ma'aikin Allah. Ga abin da shugaba yake koya mana cewa kar mu ɓatar da kuɗin mu abin da ba shi da amfani wala a duniya wala a lahira. To, amanan min al-ahwali ya
خير عالم
لي